والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Bayin Allah, muna godiya ga Allah, muna ƙara jinjina godiyanmu ga Allah, muna ƙara jaddada da sabunta da yawaita godiyanmu ga Allah. Dukkan halin da muka samu kanmu a ciki, mun godewa Allah. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, in ka samu, kana cikin yalwa, kana cikin wadata, kana cikin walwala, kana cikin samu, kana cikin annashuwa da jin daɗi, in ka tashi godewa Allah sai ka ce alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Idan kwa gari baya tafiya yadda kake so, kasuwanci baya tafiya, ko al'amari baya tafiya yadda kake so, duk da haka sai ka ce alhamdulillahi ala kulli hali, alhamdulillahi ala kulli halin. In kuma yana tafiya, alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. In al'amari bai taho yadda ake so ba, duk da haka dai Allah abun godiya ne, sai a ce alhamdulillahi ala kulli hal. Don mafi girman zikiri ka ce la ilaha illallah, mafi girman addu'a ka ce alhamdulillah, alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Gurin musulmi da burinsa da sha'awarsa da ƙaunarsa da marmarinsa shine ya samu duniya mai kyau, ya samu lahira mai kyau. Mu mun yi imani wannan duniyar ta Allah ce, kuma bai yi ta don a zauna a cikinta dindindin ba, ya sa mata lokaci. Ba mu san lokacin da aka ƙirƙiri wannan duniyar ba, ba mu san lokacin da za ta ƙare ba. Sanin yaushe duniya ta fara, yaushe za ta ƙare, yana wurin Allah ta'ala shi kaɗai. Mal mas'ulu anha bi a'lama min sa'il. Amma akwai alamomi da ke nuna cewa duniya ta taho ƙarshe, alamomi da ke nuna cewa muna dab da tashin alkiyama, kamar yadda Allah ta'ala ya ce ata amrullah fala tasta'jilu iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Yace kuma iqtarabat sa'atu wan shaqqal qamar azifatil azifa. Wannan alkiyama da Allah ta'ala yake cewa zai tashi duniyar gaba ɗaya, to alamomi suna nuna haka. Alamomin manya-manya da ke nuna haka shine kaucewa da bauɗewa da waskacewa da rashin biyayya ga Allah da manzansa a cikin al'amari duka na rayuwa. Daga cikin nasihohi da karantarwa da manzon Allah alaihi salatu wassalam ya yi mana a wannan hadisi da muka karanta na Imam Muslim mai lamba ta 1715, wanda Abu Hurairah ta ruwaito shi, Annabi alaihi salatu wassalam ya ba mu dokoki guda shida. Abu ya ce uku ku yi, uku kuma kada ku kuskura ku yi. In ka lura a cikin waɗannan dokoki guda shida da manzon Allah alaihi salatu wassalam ya karantar da mu, kai ka ce waɗanda aka ce mu yin an ce kan mu yi ne, waɗanda kuma aka ce kan mu yin kama an ce mu yi ne. Ma'ana an wayi gari abubuwan da aka sa ka ba su kake yi ba, abin da aka hana ka kuma su kake yi. An juya abin da aka hana shi aka fi yi, abin da aka ce a yi shine kuma ba a yi. Annabi alaihi salatu wassalam a wannan hadisi ya ce inna Allaha yarda lakum, yarda lakum thalasan. Allah ta'ala ya yadda, ya amince muku, ya ba ku dama ku yi abu uku, ku tsaya akan abu uku. Wa yaskhatu lakum thalathan, sannan baya son ku yi abu uku. Yarda lakum an ta'buduhu wala tushriku bihi shay'a. Allah ya yadda muku duk inda kuke a cikin wadata ko cikin arziki ko talauci da rashi, kada ku kuskura ku haɗa Allah da abokin tarayya, kada ku kuskura kuwa Allah shirka. Kada kuɗi bai zo ba ka ɗauka wani ne ya tare, ko kuma ya zo ka ɗauka wata dabara ka ce ta kawo, ko wani abu ya same ka ka ɗora ma wani, ko ka tashi ka tafi wajen masu sihiri ko bokaye ko 'yan bugun ƙasa ko masu duban taurari ko masu karanta hannu ko masu tsafi ko masu camfi, ko waɗanda kake ganin cewa za su je su yi maka tsafi ko su ma camfi ko su yi maka bokanci domin ka samu abin duniya, ko kuma ka tambaye su su gaya maka dalilin da yasa kai baka samu abin duniya ba. Waɗannan tsafe-tsafe sun tsallaka sun shiga ko'ina, saboda rashin imani na ɗan adam zai je ya tone gawar da aka binne, ya ɗauke ta gaba ɗaya, je ya tsafi da ita.
Ko ya je ya ciri wani abu a jikin gawa, ko a je a fasa kabari. Yanzu an wayi gari yadda ake ba wa mutane security, haka fa ake ba makabartu security. Idan ka binne babanka ko ɗan uwanka, in fa baka zuwa kana dubawa, ka iya zuwa ka tara an sace ko an ɗauke ko an yanki wani guri an je an yi tsafi. Kwanan nan ba ku manta ba, aka je wata makabarta aka ɗeba gawaki guda uku. Mutane sun zo sun yi jana'iza, an musu sallah, an musu likafani, an binne su, an yi addu'a. Aka zo aka tara wani ya kwashe. Kuma matsafa ne za su ba da sa'a cewa mahaɗin kaza sai an yi kaza. Wani mahaɗin da ɗan adam ake. Asibiti kullum sata jarirai ake, sai a ce ba a ga jariri ba bayan an haife shi. Sai an sa security a asibiti wajen haihuwa, sai an sa security a makabarta. ‘Ya'yanmu ko da muke bari akan hanya kullum ɗiba ake yi. Ka zubar da yanka akan hanya, bayan a ƙa'ida bai kamata yaro na tafiya babu babba kusa da shi ba. Masu ɗiban ‘ya'yanmu kullum ɗiba suke akan titi. Tun ana cigiya, wane ya ɓata, wane ya ɓata, yanzu an daina ma cigiyar. Saboda me? Masu ‘ya'yan ma ba su damu don an sace su ba. Wani gade yake ma kamar an rage masa kwano, ba a ga mudi ba, to shikenan, ai shikenan, yau ba kwano ɗaya. Haihuwa ake ta yi, amma an kasa kula da abin da ake haihuwa. To da haka matsafa sun samu dama a cikin ma ake zuwa ake ɗiba, ake ta yin tsafe-tsafe da sharrance-sharrance da bokanci da sauran abubuwa na shirka waɗanda ake fita daga addinin Allah don a samu duniya. Saboda haka Allah ta'ala ya ce, Annabi alaihi ya ce, inna Allah yarda lakum an ta'buduhu. Allah ya yarda ku je ku bauta masa shi kadai, wala tushriku bihi shay'a. Kada ku je ku haɗa Allah da abokin tarayya. Hanyoyin na malamai suka ce guda tara ne. Na farko tsafi, tsafi da sihiri. Sannan akwai bokanci. Ka tafi wajen boka, da Allah duba mun, har yanzu ban yi kuɗi ba, wai me dalili? Da Allah duba mun wannan zaɓe da zan shiga, ko wannan aure da zan yi, ko wannan tafiya da zan yi, ko wannan mata ɗan da za ta haifa, akwai arziki ko babu? Wa ya san abin da ke gobe in ba Allah ba? Ka zubar da imaninka, ka tafi wajen wani ya shara maka ƙarya kuma ya karɓe maka kuɗi, kuma ya raba ka da imaninka. As-sihir wal kihana wat tadayyur. Na uku tadayyur, wato camfi. Mutum ya camfa kansa, ko ya camfa rigarsa, ko ya camfa wani wata, ko wata rana, ko wani lokaci, ko wata unguwa, ko wata hanya, ko wata rumfa, ko wata sana'a. Cewa shi dai lalle yana fahimtar fa rashin arzikinsa fa yana da alaka da wannan, ko arzikinsa yana da alaka da wannan. Wani ma zuwa ya ce wai wani ya ce masa wai ya saki matarsa. Na ce me tai? Wai ya buga taurari ya ga inda yana auren wannan mata ba zai arziki ba, saboda ita mai bakin kashi ne, shi ko mai farin kashi ne. Kuma gashi sun kwashe shekaru suna zaman lafiya, amma wani mutumin banza ya zo ya ce wai a sake ta, ita ce dalilin rashin arziki. Shi ko dan adam in ka ce masa ga dalilin da ya hana shi yin arziki, to ka masa shakka, ka sa masa shakka akan abin. Da haka yana ta tunanin, to wannan mata ya sake ta ta tafi ina? Gashi ana zaman lafiya an kwashe shekaru, amma an ce fa ba zai arziki ba in yana tare da ita, saboda an buga an ga sunansu bai yi daidai na taurari ba. Tauraruwarta daban, tauraruwarsa daban, kuma tauraruwarta ba arziki a ciki. Na ce kaga arziki da wadata duka yana hannun Allah. Wa in min shay'in illa inda na khaza'inuhu. Allah ce komai kuke so a duniyan nan taskarsa tana hannuna. Wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Kuma ya ce ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Abin da ke hannunku ƙararre ne, na hannun Allah shine wanzajje. Mace ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah, dukkaninku masu buƙata ne zuwa ga Allah. Wallahu huwal ganiyul hamid. Allah shine mai arziki, shine abin yabo. Raka nace maka ka kuskura ka je ka saki matarka saboda magana shi arzikin gare shi. Shi me yasa to shi bai arzikin ba ya zo ya zauna yake ƙarya? Shi ma ya gano uwarsa ce ko matarsa ce ko sunansa ne ko waye. Kai zai raba ka da matarka, shi yana riƙe da tasa. Shi ma fa ba arziki da ka tarar da shi cikin arziki. In ka bai sadaka ba karɓa zai, dukkan kana tsiyan nan in ka mika masa 500 karɓa zai. To me yasa shi bai gano nasa tsiyar ba sai ya gano mataka, ya gano tasa? To taɗayyur kenan. Wani aje a sa masa annazaru, a ce je ka kabari kaza ko guri kaza, ka je ka yanka kaza, ka kalli kaza, ka kira sunan aljani kaza, za ka yi arziki ko za ka yi kuɗi ko za ka yi suna ko za ka yi kwarjini. Sai mutum kuma ya je yayi. Wani ma kadangaru za a ce ya je yayi.
Wani kuma mugu ne, ɗan uwansa ma yake so ya cutar. Shi gani yake tunda wane ya arziki, to abin ya shafe shi, arzikin wane ne ya jawo nasa bai samu ba. Da haka Allah Allah yake ya shirya mugunta, ya shirya sharri. Wani ma kan rumfa wani ya je ya saka wani abin tsafin, wai saboda ya daina ciniki, shi a dawo rumfarsa a dinga ciniki, wancan a daina ciniki a rumfarsa. Wani juji zai je a bashi jaba, a ce ka je ka sa kai tsafi, ka sa ma wani bakin jini, jama'a su daina ganinsa da daraja, su daina gansa da mutunci, su daina masa tafi, su daina kallonsa, a je a yi masa maganin bakin jini. Duk waɗannan musifun, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce na hana ku, kar ku shiga wannan hanyar. In abu ya dame ka, akwai isti'aza, akwai du'a, akwai istighasa, ka je ka gaya wa Allah. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. In tun tambaye ka game da ni, in ji Allah, ya ce ka ce ina kusa. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ya ce ku kira ni mana, ku roƙe ni mana, zan amsa muku. Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Ku roƙi Allah masu sa ran za a baku, domin taska Allah ba ƙarewa take ba. Amman yujibul mutarra iza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah. Sadaka wannan yana ciki. Al-istighathatu wal isti'anatu waz-zabh wan nazaru li ghairillah. Duk wannan yana ci abin da ke raunata imani. Imani da taurarin nan cewa suna da tasiri wajen tafiyar rayuwarka da ci gabanka da arzikinka da wadatarka. Wani ma ca zai buɗe tafin hannunka, da ka buɗe ce ayya, ai ba za a samu ba, ai wannan zanen na hannunka ya karkace, ai arziki kai da shi sai dai ka gani a makota. Wai tafin hannunka zai duba wannan zanen da Allah ya maka, wata hikima ce ta sa Allah ya shi, wai shi har ya karanta wannan har ya ga arziki a ciki ko rashin arziki. Kai ka je gurinsa, ai ba sai ka bashi biyar ba, tunda ya ce ba arziki a hannunka. Wannan irin abubuwa ɗin suna nan da yawa suna faruwa a cikin al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗi, ya ce Allah ya umarce ku bauta masa, kar ku haɗa shi da abokin tarayya. Wa an ta'tasimu bi hablillah wala tafarraqu. Sannan ku riƙe igiyar Allah, ku riƙe Qur'ani, ku riƙe koyawan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kada ku rarrabu. Ya al'umma musulmi sun rarrabu, an zama ƙungiya ƙungiya, an zama ɗariƙa ɗariƙa, an zama ɓangare ɓangare, kowane ɓangare yana faɗa da ɗayan, sannan a cikin kowane ɓangare ma faɗa ake a ciki. In ka ce ɓangare da ɓangare suna faɗa, to a cikin kowane ɓangare ma akwai faɗa. To da faɗan dama ba na Allah ba ne, mafi yawansa na son zuciya ne, cin mutunci, ƙage, sharri, ɓata suna, sun riga sun yaɗu. Siyasa ta zo ta ƙara lalata abubuwa, rarrabuwa ta ƙara a cikin siyasa, ta zo kuma ƙabilanci ya shiga, bambancin siyasa ya shiga, bambancin addini ya shiga, bambancin yare ya shiga, har bambancin jiha da local government ma yanzu ya zama musifa. Da ɓangaren ku, ba ɗan local government ɗin ba ne, ba ɗan yankin mu ba ne, ba ɗan ward ɗin mu ba ne, ba ɗan gidan mu ba ne, ba ɗan cikin mu ba ne, ko ba ni ba ne. In ƙarshe ma mutum ya ga dai har ɗan gidan nasu an je, sai ya ce to ai ba shi ba ne. Wani ma kansa mugunta yake wa, abin da zai na alheri sai ya kasa, abin da zai na sharri sai ya kasa daurewa. Wannan abubuwan manzo Allah ya ce kada ku yi haka. Gashi nan muna yi, rarrabuwa ta yi yawa, fitina ta yi yawa, wance ya kafurta wancan, wance ya zage wancan, wance ya kai ma wancan hari. In masifa ta faɗa ɗan uwanka ma, ba fa kana kiran wai a wai wani dan wani ɓangare ne. Yanzu wani hatta musifan nan da ta faɗa Falastina, wai tambaya ke su wani ɓangare ne tukunna, kafin ya musu addu'a su fita daga musifar, sai ya ji a ɓangaren sa suke ko ba ɓangaren sa suke ba. Ka duba wata irin musifa, musulmi dan uwanka a kai masa hari asibiti, a kai masa masallaci, a kai masa gida, a kashe yara, a kashe mata, a kashe tsofaffi, a kashe jarirai, hari ta sama ta ƙasa. Asibiti bai kuɓuta ba, masallatai ba su kuɓuta ba, har coci coci ma bai kuɓuta ba. Amma kana tambayan a wani ɓangare suke kafin kai musu addu'a. Tunda ba ɓangaren ka suke ba, shikenan wannan musifar da wannan aman wutan, to ɗaya ɓangaren kuma a wani ɓangare yake shi kuma? Su Isra'ila baka tambaya a wani ɓangare suke ba, amma kana tambaya yan uwanka musulmi yan wani ɓangare ne kafin kai musu addu'a. Ina hadisin unsur akaka zaliman aw mazluma? Shin su zalunci suka yi ko zalunta su aka yi? Annabi alaihi salatu ya ce ka taimaki dan uwanka ko ya zalunci, ka taimaki dan uwanka ko an zalunce shi. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, mun san yadda za mu taimaki wanda aka zalunta, amma shi wanda ya zalunci ya ake taimakon sa? Ya ce hana shi zalunci, ka hana shi ya zalunci, ka hana wanda zai zalunci ya zalunci, shi kansa ka taimake shi.
Ka taimaki wanda aka zalunta, shi ma ka taimake shi. To da haka, wa an ta'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ku riƙe igiyar Allah kankan, kada ku rarrabu. Yau rarrabuwa ga abin da ta jawo mana. Mun kai biliyan kusan 2 a duniya, amma ba za mu iya ceton al'ummarmu da ta faɗa wata musifa a wani guri ba. Wa an ta'tasimu bi hablillahi wa la tafarraqu. Wa an tunasihu man wallahu Allahu amrakum. Sannan duk wanda yake muku shugabanci, ku je ku yi man nasiha, ku je ku ba shawara. Yau ba da shawara ga shugabanci ya zama adawa, ya zama gaba, ya zama ƙiyayya. In ka ce a gyara can, sai a ce ba ka yi. In aka ce a gyara can, a ce ka fita. In an ce a gyara can. Wa an tunasihu man wallahu Allahu amrakum. Tun daga sama har ƙasa, duk wanda yake muku shugabanci, ku gaya masa gaskiya. In yayi daidai, ku yi masa addu'a, ku yi masa tafi, ku yi masa murna, ku taya shi farin ciki domin nasararsa ta ku ce. In yayi kuskure, ku taimake shi a gyara, a yi nasara. Yau wani baya son ma a yi nasarar. In an yi nasara an ɓata masa rai, in an yi rashin nasara sai ya ji daɗi, saboda ba nasa ne yake yi ba. Don haka ƙara ma musifar ta faɗa. Addu'a da aka ce a wa shugabanni, Allah ya shirye su, ya zo mutanen kirki, wani ba ma yayi, kullum so yake musifa ta faɗo, shi yayi dariya. Wa an tunasihu man wallahu Allahu amrakum. Sai ce wa yakrahu lakum qila wa qal. Ya hana ku jita jita. Yau ba abin da ake a duniya nan sai jita jita. Mutum ya zauna ya kera labari ya sake shi a social media. Abin da ba a yi ba, ko abin da aka yi amma ba haka aka yi shi ba, ya ƙara ko ya rage. Labarai kai ta jinsu ba kai ba gindi. Ƙila wa ƙal, jita-jita ta yi yawa, ƙarerai sun yawa, sharri ya yi yawa, ɓata suna ya yi yawa. In ma ba kai ba, sai a nemo hotonka a makala. In kai magana ta yi gabas, wani sai ya ɗauko ta mai da ita yamma. Kana magana akan wani abu, wani sai ya nemo hoton wani ya sa a ƙasanka, ya masa X, ya ce da shi kake, don ya haɗa ku rigima. Mutum kawai saboda YouTube sun ce suna ba da kuɗi, saboda haka kowa so yake ya bidiyo ko na ƙarya ne ko na sharri ne don ya samu magoya baya, a yi masa liking, a yi masa comment, a yi masa kaza, ya ƙara samun followers. Ka sha mamaki ko ranar alkiyama waɗannan followers ɗin naka da ka tara su ta hanyar ƙarya da sharri da ƙage da ɓata sunayen mutane da labaran ƙarya. Wanda mai yaɗa labarin ƙarya sai an wato yaga bakinsa za ranar alkiyama, nan za a dinga yagawa, nan yana haɗewa. In an yaga nan, in an dawo a yaga nan, nan ya warke, a dawo a yaga nan, kafin a dawo a yaga nan, nan ya warke. Haka za a ce masa saboda kawai ya yaɗa ƙarya. Yau yaɗa ƙarya da rubuta ta, in ma ba kai ban, wani sai ya je ƙirƙiri murya. Akwai software iri-iri, application da mutum zai je ya samu ya canza murya ta zama kamar taka, ya ɗauko hoton ka ya liƙa. Wani ma cire kai zai yi ya sa maka na wani, wani ma ɗauko mutum ya runguma mace a haɗa su da wani a ce shine ya runguma. Duk fa wannan fa kawai wasu suke zauna su shirya wannan saboda kai a samu musifa. To ya za a zauna lafiya? Annabi ya hana ƙila wa ƙala. Yau ƙila wa ƙala ta zama ita ce sana'a. Da ƙila wa ƙala ake samun kuɗi fa. Ƙila wa ƙalan nan dai da kashina ita ce annabi ya hana. Wa kasaratu su'al, da yawan roƙo. Ana an fassara tambaya uku. Yawan tambaya akan abubuwan addini da ba masu amfani ba. Mutum ya bugo maka waya, akara makalla, waya suna amaryar shedan. Don Allah, mai amfanin wannan ilimin? Ina ruwana da amaryar shedan ko uwar gidan? Ɗaurin auren da baka je waya zaka ka sanya aka wace ce amarya, wace ce uwar gida. Malam, an haifi mutum da kai biyu, ya za a raba masa gado? Shi fa bai iya alwala ba, bai iya sallah ba, amma yana tambayan ka an haifi mutum da kai biyu, wai gadon kafa za a bashi ko gadon kawuna za a bashi? Me naka a ciki tunda ba haifa ba? Tambayoyi marasa amfani, wannan yana ciki. Na biyu, tambayan mutane kuɗi, yawan roƙo, yawan maula, yawan bara. Yau ya zama yawan bara ya zama kamar ruwan dare, da ta gaskiya da ta ƙarya. Bara, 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 roƙo, roƙo, maula ta zama babbar sana'a ce maula yanzu, da roƙo da bara. Masu bin ofisoshi, masu bin kan titi, da bara mai rijista da bara mara rijista, da manyan mabarata da ƙananan mabarata, da mabarata masu manyan motoci da manyan kaya, da mabarata ko masu yagaggiyar riga, da mai bara da ƙirƙiri ciwo, mutum ya samu hanta ya daddaga ta, ya samu abin nan menene, bandeji ya naɗe, ya tafi yana cogala kafa, ya ce maka kafarsa ce ta fashe, rauni ya ji, jini yake zuba. In ka kama ka kwance sai ga kafarsa lafiya lau.
Bara bara, roƙo roƙo, tumasanci. Anda Annabi ya ce ka ai haka. Ko kuma tambayar mutane halinsu, ka tambaya wai me kake ciki? Na ga wane fa yayi ƙiba, ina ruwanka? Na ga wane ya rame, me naka? Da ya ƙiba da ya rame, me naka a ciki? Yayi fari, yayi baki. Wane fa ya canza gida, to da ba zai canza gida ba? Wane fa yanzu ya faɗa kwata, kai ka jefa shi a kwatar? Kai ka dubi taka kwatan mana. Tambayar halin mutane, ya suke ciki, sun yi sama, sun yi ƙasa, sun samu, sun rasa, sun tafi, sun dawo. Wani sana'arsa kenan. In ya zauna ba tasbihi, ba tahmidi, ba salatin Annabi, ba istighfari, sai tambayar wane ya tashi, wane ya faɗi. To dama ya kake so? Duniya dama tashi ce da faɗuwa. Wa ida'atil mal, da ɓarnar kuɗi. Wanda bai samu ba yana nan yana jiran a bashi, wanda ya samu kuma yanzu wani ya ce min saboda tsabar ɓarnar kuɗi a unguwansu, wani ya gida isasshe, ya kare, ya gida, ya kashe miliyoyin kuɗi. Sai wani ya zo kusa da shi ya yi gida shi ma sai ya fi na wannan kyau, kawai sai ya ce a rushe nasa. Ya za a yi wani ya zo unguwarsa a ce gidansa ya fi, a rushe? Aka kewaye shi, aka rushe, aka canza gini. Shi ma wancan da ya gani sai ya ce shi ma a rushe sama. Ida'atul mal, malam, mutane sun samu kuɗi sai ɓarnar kuɗi ake ta yi. Nan ga mutane suna kwana da yunwa, suna kwana da talauci, ba zakka, ba sadaka, ba alheri. To kuma gashi kuma ana ta almubazziranci da kuɗi, ana kashe su ba a hanyar da ya kamata ba, ana neman su ba ta hanyar da ya kamata ba. Zaka yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokokin Allah. Waɗannan nasihohi da shawarwari da manzon Allah alaihi salatu wassalam ya ba mu, da mun yi aiki da su, da mun samu sauƙi da yawa. Rashin aiki da koyawa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cin abin da ke ƙara kawo al'amura su ƙara taɓarɓarewa, su ƙara lalacewa. Allah muna roƙon afuwarsa da gafararsa da rahamarsa da jin kansa, Allah ya lulluɓe mu da su. Allah muna roƙonsa ya gyara halayenmu, ya gyara ɗabi'unmu, ya kawo mana sauƙi. Allah ya yalwata mana arziki, ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Allah ya kawo mana da fitintunu na zahiri da na baɗini. Halin da 'yan uwa suke ciki a ko'ina a duniya na kunci da wahala, Allah ya fitar da su. In kana kuka kai ka faɗa wahala, sai ka ji wani ya faɗa wahala da ta fita ka. Saboda haka muna fata Allah ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana agaji, ya kawo mana taimako, ya shiga lamarinmu, ya sauƙaƙa mana al'amari. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من آدانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. اللهم نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقوموا لصلاتكم.